Taron, wanda shine irinsa na shida da rundunar sojin ta ƙasa ta shirya a sassa daban-daban na ƙasar nan, na zamowa wani majalisi da jami'an ke amfani da shi don gabatar da makaloli ga al'umma na hanyoyin da za a ci gaba da kyautata alaƙa tsakanin jami'an soji da jama'a gari da suke cewa farar hula. Haka kuma rundunar sojin ta bayyana wa mahalarta taron cewa ta buɗe sashe na musamman wanda zai rinka karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a kan ko dai abin da ya shafi jami'anta ko kuma wasu ayyuka da take gudanarwa wanda bai kamata ba. Wannan ɓangare dai da rundunar sojin ta samar na ƙarƙashin kulawar wasu mata da ba jami'an soji ba ne, wanda hakan zai baiwa jama'a damar shigar da kowanne irin ƙorafi nasu, walau a rubuce ko baka da baka ko ta hanyar sako ta shafukan sada zumunta na WhatsApp, Facebook da shafukan email da dai sauran hanyoyin sadarwar da suka dace, tare kuma da yin alwashin ɗaukar matakin duk da ya dace akan abin da aka yi ƙorafin kansa. Jagoran shirya wannan taro kuma babban darakta a ɓangaren hulɗa da jama'a da harkokin yaɗa labarai na rundunar sojin ta ƙasa, Manjo Janar US Muhammad, ya ce a shirye rundunar sojin Najeriya take wajen yin aiki tare da jama'a, musamman matasa, domin ciyar da ƙasar nan gaba.
To, muna so mu samu haɗin kai kame da 'yan farin kaya da mu sojoji, saboda su gane abubuwan da muke yi kuma su fahimce mu kuma su ba mu goyin baya akan abubuwan da muke yi game da ganin cewa Najeriya za a samu zaman lafiya kuma za a samu, ya ma zan ce, haɗin kai ko to shi ke.
Wasu cikin mahalarta taron na wuni guda sun bayyana kallon da suka yi wa taron da sojojin suka shirya da kuma ci gaban da zai iya haifarwa.
Akwai abubuwa da dama da al'umma suke so su sani ko kuma su faɗi kokensu tsakaninsu da zamantakewar jami'an tsaro, musamman sojoji. Amma wannan taro zai ƙara haɗa kai da fahimta da kuma isar da ƙorafe-ƙorafen da al'umma suke da shi akan yadda sojoji suke zamantakewa tare da sibiliyan wayanda ba masu yunifom ba.
Wannan taro an shirya ne domin a gaya mutane muhimmancin tsaro, yadda mutane ya kamata a ce su kare kanshi in sun ji wani irin abu wanda ba su fahimce shi ba, ya kamata su sanar da jami'an tsaro domin jami'an tsaro su ɗauki mataki yadda za a magance wannan harkar insecurity da ke faruwa a Najeriya.
Zai kuma rage jita-jitan newses da ba gaskiya ba, yawa labari na ba gaskiya ba wanda ya shafi rundunar soja da kuma shi kansa ma security personnel ɗin. So fake news zai reducing da sauransu.
Na sojin Najeriya dai ta ce babban kalubalen da a baya take fuskanta a ayyukanta na kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da 'yan ta'adda shine rashin samun bayanai cikin gaggawa daga jama'a, kuma gaza samun haɗin kan al'ummar a koda yaushe. Sai dai wasu cikin mahalarta taron na bayyana cewa rashin kusantar jama'a da jami'an sojin ba sa yi shine sanya ake shakkun tunkararsa a koda yaushe, lamarin da a ƙarshen taron aka cimma matsayar buɗe ƙofofi ire-iren waɗannan ga farar hula daga ɓangaren soji domin dai a gudu tare a kuma tsira tare. Ƙarshen rahoton kenan, Fati Yusuf Bichi a Labaran Rahama.